Wa alaikum salam.
Hajiya, gashi. Kadda ga baki ɗaya suka sha su biyan. Gashi suna ta bacci kamar matattu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kawai abu ɗaya ne ban ji daɗi ba, yadda Zainab ta sha wannan abu. Yanzu abin zai fara taɓa mata ƙwaƙwalwa. Amma kin ga ita Hajiya daman ta sha, ta sha, ta sha da yawa. Bai fin ƙara mata so huɗu ba, shikenan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ali, ban fahimce ka ba, me kake nufi? Kadda kana nufin mutuwa za ta yi kenan?
A'a, ba za ta mutu ba, amma za ta zare har tsawon wata 3 ko fiye da haka.
Iya.
Na'am.
A yanzu Hajiya ba lemo take buƙata ba. Babu abinci a kicin ne? Son samu ma idan da fruit ki kawo mata, tafi bukatansa.
Komai ya ƙare a cikin kicin ɗin nan, sai dai kawai dai in tea za a yi mata, shine yanzu nan za a yi shi.
Shikenan, ba matsala, haɗo mata tea ɗin.
To shikenan.
Kin gani? Momi, lamarin gidan nan fa a yanzu sai kin kula. Saboda kowa a gidan nan ba abin yadda ba ne.
Wato idan na tuna irin abubuwan da suke faruwa da, sai in ga abubuwa yanzu sun canja. Eh?
Gaskiya ne, Alhaji.
To Allah ya samu dace.
Ka san al'amarin rayuwar nan? Al'amarin sai dai a hankali.
A da Allah fa.
Ina ta kiran ka a waya amma ka ki ɗauka. Sai ka tashi mu tafi an ga Aliya tare da Jamilu da kuma.
An ga Aliya?
Eh. Sai ka tashi mu tafi.
Hajiya. Ai ban ga ta zama ba. An ga Aliya.
Hajiya Saratu, kyau. Mabaru.
Ya Aliyu.
Na'am.
Yaushe ka dawo daga raka Aliya da Jamilu?
Raka Aliya? To ai ni babu wajen da naje. Ki ma tambayi Iya Bintu. Tun safen na ɗaki ina kwance.
To. Allah ya kyauta.
Wai me yake faruwa ne naji kuna ta maganganu Aliya, Aliya? A kai, ka zo ka same ni a ɗakina.
Na'am?
Eh.
To Abba. Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Kai zo nan. Kalli idona, ba ƙasa zaka kalla ba. Abin da nake so da kai, ka fito ka gaya min gaskiyar abin da yake faruwa. Saboda yau na gan ku, ba wai gaya min akai ba, ganin ku ne zahiri a airport da kai da Aliya da Dr. Hanifa. Me yake faruwa?
Eh Abba, daman wallahi na yi alƙawarin zan gaya maka duka. Kawai dai ka gan mu ne kafin na zo na gaya maka.
Ina sauraro, gaya min.
So Abba, ka gani mun rasa gano wa yake sa ma Aliya poison a cikin abinci. Mun yi, mun yi mu gano mun rasa. To dama Hanne ne muke zarginta. Shine sai na yanke shawara na ce to gwanda a sa ma maƙiyanta tunanin akan ta ɓata. So kaga duk kowa sai ya rasa yadda dai Aliya take.
To wannan gaskiya ne. Kuma wannan abin da kai kayi hankali. Abin da nake so in gaya ma, kada ka sake wani ɗan adam ya san sirrinku. Hakan daidai ne. Kada ku sake wani ya san sirrinku. Sannan idan kuna da wata buƙata ta taimako, ni idan ka sanar da ni zan taimaka. Amma a batta har sai Allah ya bayyana gaskiyar abin da yake faruwa.
Mun gode Abba. Allah ya saka da alkhairi.
A'a. Gaskiya ne.
Wai ni kan Zainab, me Aliyu yake da baban shi da har yanzu ba su fito ba?
To Mumini, da ina nan muna tseni da yake, ina zan san me suke yi faɗa.
Hanne tana gidan Hajiya Reza, bata mutu ba. Shi yasa na turo miki da wannan saƙon don ki gani.
Daman Hanne a gidan Hajiya Reza take? Yanzu abin da Hajiya Reza za ta min kenan? A'a, yanzu abin da za ta min kenan? Hanne ta je ta ɓuya a gidanta Hajiya Reza kuma ta sani ana neman Hanne amma ta ɓoye min komai? To bari na kira ta na ji.
Salamu alaikum. Ƙawata, ya kike, ya gajiya, ya kwana biyu? Masha Allah, hakan ma yayi kyau. Ni kan na ce akwai wanda kika yi maganan da muka yi da ke da akan hannu. Na miki tambaya biki ban amsa ba, ko sai na sake nanata miki? To shikenan, na ji. Allah ya baki haƙuri. Abin ne ya dame ni shi yasa na tambaye ki. Ki yi haƙuri.
Sannu Hanne. Yawwa.
Salamu alaikum. Jaji Makatu.
Ɗan gwari.
Yau zan yi kyakkyawan kari.
Ka zo a daidai.
Wallahi. A'a, sa'an na ce wannan? Sa'an na daga ƙauye an yi kilin, an daina kiran kaɗanya ko? Allahu akbar.
Ka ganka da tsokana, ɗan gwari?
A da fa ta yi tallar kaɗanya da ɗinya.
Wai kai da kake mata tsiyar da ƙauye, kai ba daga ƙauyen kake ba?
Eh, kuma ba haka ne. To amma ai ni na yi kilin.
Ita ma ai ta goge, ka duba ka ga ta iya jera wannan ko ɗan nan ba iyakarsa kenan ba.
Ƙwarai kuwa.
Yau kuma
Ni dai a zuba mun harka in kwasa.
Wani kinibibin ne ya motsa.
Jaji Makatu.
Ɗebi. Zuba da kanka, ka ɗebi yadda zai maka.
Ai tafi da gidanka kenan.
Sunan wani wai shi na Ayuba mai rawa kwaɗayi. Shi duk inda kwaɗayi yake yana gurin.
To da leda cokali na nake yawo.
Iye. To, buɗe.
Allah hajiya, da kaina?
To yi da saka kawai. A inda ake arziki, ɗan gwari, ba a tsiya.
Gaskiya ne hajiya.
Eh.
Allahu akbar.
Ai haka girma kenan, ɗebi yadda zai maka.
Yo Allah na, yo daɗi.
Ka fa kai zari.
Ba zan yi zari ba hajiya.
Yawwa. Yawwa. Aka ganin ta ma kama ka ce? Gurasa ce, ka san aka zo Kano kankat kenan. In dai gurasa ce an gama.
Bara in ta bature test.
Ɗebi ka zuba.
To hajiya. Ina jin hajiya.
Dama.
Ina jin hajiya.
Dama. Oh, ya so. Ta ki shiga, ta yi girma.
A ta shiga.
Dama akwai maganar da nake so za mu yi da kai.
To. To. Ni dai hajiya kowace irin magana ce. Ko me kike so kuma zan miki. Ni dai ina son kuɗi mai yawa kuma in ji dumus a jihuna.
Gaskiya ne wannan, dumus dai ko? To za ka ji dumus. Kai dai abu ɗaya da nake so a yadda na ci. In dai za a yadda na ce, to ko za a ji dumus.
Kare min ke hajiya ta.
Kai dai ka yi abin da na ce maka.
Ni kuma na ji kuɗi hajiya.
Shi ne magana.
An gama. Hajjaji Makatu, Allah kiyaye ki. A'a.
An gwari namu.
Allahu akbar.
Cibiyar Annur Islamic Medicine sun karɓi duniya. Cibiyar karɓar magunguna.
Shugaban cibiyar Annur Islamic Medicine wato Ibrahim Suleiman shine ke tare da ku.
Hausawa suka ce idan ka ji wani ba banza ba. Duk wanda ya ji an ambaci wannan cibiya ta Annur Herbal Medicine, abin da zai fara zuwa a ran shi shine kilinza, wato shahararren maganin da ya samu karbuwa tun daga shekara ta 2022 har zuwa yanzu, wanda shine maganin da ya fi kowanne magani shahara da kuma suna a wannan lokaci. Magani ne da aka tanada don magance cututtuka da dama da suka shafi al'aura, musamman abin da ya shafi matsala na masturbation, wato istimna'i, da dukkanin matsalolin da ya haifar wa ɗan adam. Kamar yadda jama'a suka sani, wannan cibiya na da ofisoshi da dama a faɗin Afirka, kama daga ƙasar Ghana, Nigeria, Niger da ƙasar Kamaru har zuwa ƙasar Chadi. Da wannan ne muke amfani da wannan dama wajen albishir ga 'yan uwanmu mazauna Libya cewa a yanzu haka za ku iya samun magungunanmu a hannun jami'anmu da ke birnin Sabaha da kuma Misrata.
Insha Allahu, abin da za ku yi, ku yi magana ta wannan lamba ta Libya da muka ba da ta WhatsApp, za a yi magana da ku in Allah ya yarda. Kamar yadda jama'a suke gani, wannan shine masturbation cleanser kit mallakin cibiyar Annur. Magani ne kala shida zuwa bakwai. Duk wata larura da kake da ita a al'aurarka, komai jimawarta a jikinka, kankancewar gaba, saurin inzali, ƙarancin ruwan mani, rashin aihuwa, in Allah ya yarda za ka samu waraka ta amfani da waɗannan magunguna. Muna da ofis a nan cikin birnin Kano, sai kuma Lagos, Abuja, Niger, kuma kowace jiha a cikin Niger wannan cibiya na da ofishi. Sannan wannan cibiya tana amfani da tsari na delivery service. Ko a cikin gari kake, idan kana da wani uzuri kana iya ɗaukar lamba ka kira, za a kawo ma maganinka duk inda kake. Ba mu tsaya magance wannan cututtukan kaɗai ba, matsala ta jinnu, matsala na hepatitis type A ko type B ko type C, ko matsala na diabetes, ko matsala na ciwon koda, masu fama da matsala na infection, kamar yadda kuka sani, cibiyar Annur ta yi zarra ga sauran cibiyoyi wajen harhaɗa magunguna na ciwon sanyi kowanne iri a samu sauƙi da yardar Allah subhanahu wataala. Ka sani ana samun maganin masturbation cleanser a wannan cibiya ne ta Annur Herbal Medicine kadai. Kada jama'a su manta lambobin da muka ba da, a kansu ake samun mu. Mun ajiye jami'ai a kowaɗanne ofisoshinmu domin tarbar mutane da kuma sauraron su, a kuma aika musu magungunan su cikin kwanciyar hankali da yardar Allah subhanahu wataala. Mazauna ƙasar Cote d'Ivoire, kuna iya ɗaukar lambobinmu na Niger ko na Accra domin samun magungunan mu. Jama'ar ƙasar Chad, kamar yadda muka yi albishir, muna nan tafe cikin ƙanƙanin lokaci insha Allahu. Akwai lambobin da muke badawa wanda za ku iya tuntuɓar mu, za a sama muku magungunan ku tun yanzu kafin wannan cibiya ta zo insha Allah.
Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana shine Alhaji Salisu Magaji Dan Magaji. Ina mutanen da suke fama da matsalar rauni wajen mu'amala da iyalinsu? Za ka ga kana mu'amala da iyalinka ba ka ɗaukan wani lokaci mai tsawo, ko ka dinga ganin gabanka yana kankancewa yana komawa kamar na yaro ƙarami, ko ka dinga ganin farin ruwa yana fita a gabanka, ko ka dinga jin ƙaiƙayi bayan ka yi wanka. Baya da haka, ina kira ga mutanen da sperm ɗinsu ya tsinke ya yi ruwa-ruwa, ko suka je suka yi test aka ce ƙwayoyin halittarsu sun mutu. Baya da haka, ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalar jijiya. Za ka ga kana tafiya takalminka yana cirewa ba tare da ka sani ba. Wanka ko fitsari sai dai ka yi a zaune. In za ka tashi sai ka dafa wani abu. Ko mutanen da suka samu matsala na ɓarin jiki, jikinsu baya aiki kwata-kwata. Ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalar ciwon hanta, ciwon asma, hawan jini da sikila. Baya da haka, ina ƙara kira ga iyayenmu mata waɗanda suke fama da matsalar sanyi. Za ki dinga jin wani abu yana miki yawo a cikinki kamar dutse, ko ki dinga jin wani abu na miki yawo a jikinki kamar tana, ko ki dinga ganin farin ruwa na fita a gabanki, ko ki dinga jin zafi wajen mu'amalar aure, ko waɗanda suka samu dogon lokaci ba su samu ƙaruwa ba, ko idan an samu ƙaruwan ma zuwa wani lokaci sai murna ta koma ciki. Baya da haka, ina ƙara kira ga iyayenmu mata waɗanda ƙirjinsu ya zube ya koma kamar na tsofaffi, fatarsu tana yin yaushi. Baya da haka, ina ƙara kira ga mutane waɗanda suke fama da matsala na istimna'i, ma'ana wasa da gaba, ko mutanen da suke fama da matsalar ciwon kai, ko mutanen da ba sa iya bacci kwata-kwata, ko mutanen da suke fama da matsala na HIV, ma'ana cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, masu fama da matsalar sihiri ko sammu ko iska, ko yanda kasuwancinsu ya taɓarɓare. Wannan cibiya tamu ta yi bincike, ta zaƙulo babban malami wanda ya ƙware akan ɓangare na sihiri. Baya da haka, ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsala na shaye-shaye. Dattin sigari ya danƙare musu a ƙirji, shi ma akwai magani da muke bayarwa. Ko matan da suke neman aure, auren bai samu ba. Baya da haka, ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalan warin baki. Za su dinga jin bakinsu yana yin wari, ko mutanen da suke fama da matsalan ciwon ido ko ciwon kunne. Kar ka ce ka je nan ka je nan baka samu biyan buƙata ba. A jihar Kano za ku same mu a Airport Road by Ahmadiyya Junction, kusa da makabartan Christian. A jihar Jigawa za ku same mu a Hadeja kan titin zuwa Guru kusa da Sakatariya. A jihar Kaduna za ku same mu a Saminaka cikin Saminaka City Plaza kusa da gidan Alhaji Ahmadu Zaki. A jihar Lagos za ku same mu a Aja General. A jihar Sokoto za ku same mu a Unguwar Rogo dab da gidan Sheikh Abubakar Jibrin. Mutanen jihar Adamawa za ku same mu a Ribado Square. Mutanen jihar Gombe za ku same mu a Kwanan Alheri. Ina yi wa mutanen Libya albishir na cewa mun buɗe wannan babban cibiya tamu a Travelers. A birnin tarayya Abuja za ku same mu a Wuse 2 daidai OT Cafe. Sannan muna aika sakonninmu a ko'ina a faɗin duniya.
Aliyu, wai me ka ɗauki kanka ne, me ka ɗauke ni? So kuwa ko kuma shashasha? A lokacin da kake neman taimako a wurina, a lokacin na bijirewa mahaifiyata don ganin taku buƙatar ta biya.
Taimako? To ai ba ni kika taimakawa ba. Kanki kika taimakawa da kuma mahaifiyarki. Ita kika hana ta shiga hallaka saboda rashin zuwanta wajen boka, kin cece ta ne da shiga hallaka. So me ke wani maganar taimako? Ko lokacin da cikin kannuwa ta yi zube, me kika yi? Taimakon da kika yi ya hana cikin ta ya zube? Ko kuma guban da aka saka mata, me kika yi?
Amma dai Aliyu, ko me ya faru, ni ba ni da laifi a cikin wannan abin. To amma kuma kuna ba mahaifiyata maganin bacci bayan ka san hakan zai sa ta iya haukacewa.
To ai gwanda ma ta haukace. Ta haukace gaba ɗaya. Me amfaninta a cikin al'umma? Ba ta da wani amfani. Hauka idan ta yi shine daidai.
Dan gwari! Dan gwari! Zainab.
Na'am.
Me kike a nan?
Ba komai.
Ko kin ga dan gwari?
Gaskiya dan gwari ya fita, dan ya Aliyu ma da zai fita da kansa ya buɗe gate. Maybe ya je shan koko da kosai.
Okay. Dan gwari! Zo, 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 zo. Zo. Dan gwari. Ina ka samu toaster bread? Ko an fara sai da anguwan nan ne?
A'a, ba fara ba.
Okay. Ba sai ka faɗa min komai ba. Na san daga inda ya fito. Wa ya kawo wannan envelopes ɗin?
Hajiya, wasu mutane ne, ni ma ban san su ba. Me a ciki, Hajiya?
To mutanen garinku ne a ciki. Ka je kawai, na san me ke faruwa yanzu. Runguman transformer bayan ɗauke ruwa ai ba ƙaramin abu ba ne. Za mu gamu.
Yawwa, kai. A'a. Hajiya. Ashe an kawo shayin. A'a, da to, wannan.
Bari in zuba maka.
Yanzu nan na so ko kasa to ga sanan ma suna fitowa. Eh, ai wasan zai yi kyau. Sai dai mun canja jisi, farin jisi muka sa. A da Allah. Kaga da tunawanci su ma wallahi. Ba a kai ka san ba na son kallon bal a cikin mutane. Ana tashi zan kira ka kuma za ka je yadda aka yi. Eh. Munna ne kawai an ci go ne. Na? Eh, zan.
Ya dai? Inna lillahi. Inna lillahi. Wai Allah! Alhaji! Alhaji! Inna lillahi wa inna Alhaji! Inna lillahi. Zainab! Aliyu! Ban sani ba. Alhaji! Miƙa min wayata, miƙa min wayata, kira dakta.
Abba. Kira dakta mana dan Allah mana yanzu yanzu mana. Sannan Abba.
Hello dakta, dan Allah ki zo yanzun nan, Alhaji ba lafiya.
Me kika mishi ne wai?
Me zan mishi? Ni ma kawai shayi ya sha na ga ya faɗi.
Tana zuwa?
Eh, tana zuwa. Sannu Alhaji.
Sannu Abba.
Inna lillahi.
Me kika bashi ya sha?
Shayi kawai iya Bintu ta kawo ya sha, ba abin da na bashi.
Sannu Abba.
Gaskiya gidan nan akwai abin mamaki. Me yasa ake yawan ba mutane guba a cikin gidan nan ne? Waye ya kawo Alhaji shayi yau a gidan nan?
Ni ce na kawo. Wallahi tallahi babu abin da na zuba. Daga ruwa kawai sai Lipton na dafasa, wallahi Allah kuwa na rasa da sarki a sama.
A ki bari na kashe ta.
A'a.
Ni za ta kashe ba uba?
Ka bar ta. Kuma ka zauna.
Sannu Abba, sannu. Abin da nake son gaya miki. Duk abin da kika sani naki ne, iya naki. Ki tattara ki bar gidan da na sallame ki.
To me zai hana a yi rantsuwa da Kur'ani duka mutanen gidan nan?
To bari in gaya muku, nan da minti 20 kamar yadda Alhaji ya faɗa. Ku tattara naku ya naku ku bar gidan nan, in ba haka ba 'yan sanda ya fitar da ku a gidan nan. Banzaye 'yan ƙauye kawai mayu. Ku bar gidan nan. Maza!
Dan Allah Hajiya ki ya haƙuri wallahi.
Maza!
Kin san halin da muke muka taho.
Sassauci Islamic Medicine.
Sassauci Islamic Medicine, the number one in the world about two treatment, HIV and masturbation.
Wannan haka yake, mun yi fice wurin ba da maganin HIV da kuma istimna'i.
Wannan magani da kuke gani shine na matsalar cutar HIV. Maganinmu na HIV ana amfani da shi ne cikin wata 2 kacal a rabu da cutar bi iznillahi.
Al'umma da yawa ba san menene istimna'i ba, ballantana san illolin da yake haifarwa a jikin ɗan adam.
Istimina'i shine wasa da al'aura domin biya wa kai buƙata. Yana haifar da illoli da dama a jikin ɗan adam. Kankancewar gaba, saurin inzali ko fitar farin ruwa. Idan ya yi ƙarfi a jikin ɗan adam yana hana shi haihuwa, yana sa taɓuwar ƙwaƙwalwa. Wannan shine maganinmu na istimna'i. Ana amfani da shi cikin sati 2 kacal a rabu da cutar bi iznillah. Babban ofis ɗinmu yana cikin garin Kano kan titin Zuro daidai gidan zu Maimuna Shopping Complex saman Bene. A cikin garin Abuja muna da kwa cikin Saya Plaza saman Bene. A cikin garin Lagos muna Ijebu Bus Stop saman Bene. A cikin jihar Bauchi muna round ɗin CBN daidai State Secretariat saman Bene. Al'ummar ƙasar Nijar muna cikin garin Maradi daidai gidan ruwa opposite Sonitra saman Bene. Ba mu tallan maganinmu a mota ko baro kuma ba mu kama ofis a ƙasan Bene sai saman Bene.
Cibiyar Sassauci Magungunanmu suna da inganci domin ni ma na gwada kuma na gani.
Sannan wannan cibiya tamu tana iya kai muku magunguna a ko'ina kuke a faɗin duniya.
Masha Allah.
Islamic medicine. Allah ya samu dace.
Assalamu alaikum al'ummar duniya, sunana Abdullahi, shugaban cibiyar bada magunguna na Kashful Alil. Muna gode wa Allah da ya sanya cibiyar Kashful Alil ita ce ta ɗaya a duniya wajen bada maganin cutar HIV kuma a warke. Cibiyar Kashful Alil muna binciko magunguna ne tare da ƙwararru masana ilimin itatuwa daga sassa daban-daban na duniya a cikin manyan littattafai na Tibbul A'shab kamar ƙasar Egypt da ƙasar India, ƙasar Sin har ma da nan Najeriya. Ina masu fama da matsala ta rashin haihuwa, infertility, matsalar ciwon ƙoda, matsalar cutar sikila da ma ciwon hanta da ma matsaloli na rashin gamsar da iyali, duk muna ba da magani. Matsalar istimna'i tana haifar da cututtuka a jikin ɗan adam kamar yawan mantuwa, loss of memory, da kuma bugun ƙirji tare da ciwon jiki da kuma matsala ta infertility, wato low sperm count. Cibiyar Kashful Alil muna ba da magani akan kowace irin larura har ma da matsalar jinnu, iska, sihiri da sammu. Za ku same mu a jihar Borno cikin garin Maiduguri, titin Kwastin opposite Marazen jikin Yunal inda ake scanning, ko kuma a babban layi. A jihar Kano kuma za ku same mu a Zoo Road opposite Sahad Store. A birnin tarayya Abuja muna Kuje. A jihar Gombe muna cikin Ummi Plaza. Sannan a jihar Katsina muna opposite Riyadul Qur'an. A garin Mubi za ku same mu a daidai bakin kasuwa. Sannan a jihar Lagos muna Agege Morikas. A jihar Kaduna muna Hayin Rigasa. A jihar Sokoto muna Ƙofar Taramniya. Sannan a jihar Bauchi muna CBN Runabout cikin AIB Plaza. A jamhuriyar Nijar za ku same mu a cikin Yamai. Sannan a Maraɗi muna bakin babban kasuwa.
Anne? Ai in gaya miki da ɗan gwari yake bani labarin gidan nan. Kai! Abin ya bani mamaki.
Tab. Ai Hajiya dai ki ji ma wasu maganganu ba wani abun ma fa ba zai
Salamu alaikum.
Amin alaikum salam. Maraba.
Ƙawana.
Yanzu kin tafi?
Na ce bari in zan ba babbar aminiya na haƙuri don na san na mata ba daidai ba.
To shi kenan kin ga. Zauna.
A'a ai ba sai na zauna ba, wuciya zan yi.
Haba, irin wannan abu haka sai ka ce wani ɗaukar wuta, ki zauna a kawo miki ruwa ki sha.
Ba damuwa, ai gidan gidana ne, ni ma zan iya shiga in ɗauka in sha sai na wuce.
To shi kenan.
Na fito ƙawana, ni zan wuce.
Har kin fito? Wai yanzu nan har kin sha ruwan kin wuce? To ai shi kenan. Sai an jima. A'a.
Wannan matan.
Ina rufa asiri. Kai.
Wannan matan.
Wannan kin gani. Ɗauko min ruwa. Samu zauna lafiya ita dai.
Gashi.
Ba sai kin abin nan ba. Yawwa. Alhamdulillah. Sha ruwan mu ke ma.
Ba na jin ƙishirwa.
A'a, menene ne a cikin wannan?
Lemo ne.
A to banda abin ki to ko lemon ki tsiyaya mana ki sha. Ai ba a yi haka ba. Ai na san ke ma ba za ki rasa buƙata. Kai, wannan mata, wannan mata. Allah ka kare mu daga sharri da makidar ta mata.
Hanne? Subhanallahi wa iyazu billahi ke. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hanne? Muhammadu Rasulullahi sallallahu.
Yawwa, hello? Police station ne? Yawwa, dan Allah ku zo wani gida, wata mata ta yi kisa, wai ta Hajiya Reza. Eh, a nan Ribado Street number 29. Eh, eh. Eh, dan Allah ku zo da sauri dan yanzu nake. To shikenan, ba matsala. Eh, Ribado Street ba number 29. To shikenan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hanne, la ilaha illallah. Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wayyo Allah na. Wa zai kawo min agaji a kawo min ɗauki na. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me yake faruwa ne?
Ba wani nan munafurci ne, ke kika kashe ta. You are under arrest.
Kai, yaushe ka gani bawan Allah? Yaushe ka gani wannan abun? Ina ga shiryayya ce aka shirya min. Dan Allah Hanne.
Mun je can kya yi bayani.
Hanne, dan Allah ki tashi ki musu bayani. Hanne, dan Allah ki tashi.
Wuce mu je.
To ita ɗin yaya za a yi da ita ma tafi ne mu bar tafi.
Daga baya za a yi wannan, ke yanzu mu je. You are under arrest.
To bari in ɗauko mayafi, yauwa kamar mayafi na nan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Summa inna alaina bayyana, Allah ka bayyana gaskiya.
Oya mu je.
Summa inna alaina bayyana.
Dadi, yanzu na gaya Aliyu ya fita, wai Reza ne ta ba wata guba ta sha.
Guba? Shi Aliyu ne ya gaya miki haka? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Subhanallahi. A'a. Kai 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 kai.
Yanzu na ga ya fita.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Lafiya, me yake faruwa ne hankalinka dai a tashi?
Subhanallahi. Yanzu take gaya min cewar Aliyu ya kira ta a waya gaya min cewar Hajiya Reza ana zarginta ta ba wata guba ta sha. Saboda haka 'yan sanda sun tafi da ita.
Hajiya Reza? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La hawla wala quwwata illa billah. Garin yaya haka ya kasance?
Bari in kira Aliyu dai a waya. Eh, ina jin ka. Subhanallah. Wani station ne? Eh. An sa ta asal ne ko tana bayan kanta? To shikenan, kwantar da hankalinka. Bari in zo in same ku. Eh, gani nan zuwa.
Gaskiya duk wanda suka mata wannan abu su kyauta ba. Ni fa shi sa ga yanzu ni ba ruwana da kowa, na fita sabgan kowa. Ni yanzu duk ba wannan ba ma Alhaji, ka taimaka ka je a fito da ita. Kaga tana da diabetes kuma ba lallai ta dinga samun kalan abincin tana ci a wajen ba. Ka gani ya kamata a ce ta samu ta fito, bai kamata a ce an bar ta a wajen ba.
To ni gaba ɗaya ma abin na ni na kai, Hajiya Reza ba za ta aikata wannan abin ba. Saboda tana da adalci kuma tana da kirki, ba muguwa ba ce. Ni ina kyauta zaton cewa kawai makirci aka haɗa mata sharri ake so a framing ɗinta, amma ba halayyar Hajiya Reza ba ne. Saboda haka yanzu dai zan tashi tafi kamar yadda kika ce, zan je in samu DPO ɗin mu san yadda za a yi a ba da belanta, in ya so alabashi a bincika a gani.
Ya kamata da lauyan ka ya shiga cikin maganar nan.
Anya Momi bata san da wannan abin da ke faruwa ba kuwa? Duk ta bi ta tsargu? Momi, Momi kenan.
Aliya.
Wannan babban nasara ce wacce cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center ta samu a Ivory Coast, Cote d'Ivoire, Libya da ma jamhuriyar Niger cikin Duso, Kamaru, Chad har ma da gidanan Najeriya. Dukkanin muna da manyan-manyan rassa insha Allah. Ga masu fama da matsala na kankancewan gaba, akwai waɗanda Ubangiji Allah haka ya yi su. Bai wuce tsawon yatsa ƙarami, wasu kuma daga baya suka samu waɗannan matsalolin nan. Wasu kuma matsala ce ta sanyi na infection tare da matsala na basir da ma istimina'i ta ja musu. Mu sani istimina'i tana da illa sosai ga lafiyarmu domin takan ja matsala na tattarewar fata, kankancewan gaba tare da sauri na inzali. Istimina'i tana ja matsala na loss of brain circulatory system, yawaita yin mantuwa, yawaita yin rama tare da matsaloli masu yawan gaske. Kuma duk akwai magungunan su a ƙarƙashin cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center. Wannan shine account namu na kamfani. Dukkanin account number da ka gani ba ta Shifa'un Islamic Medicine Center ba, to ba tamu bane ba, don haka a kiyaye. Ina masu fama da matsala na sanyi na infection, sanyi na kashi tare da sanyi mai zub da farin ruwa a gaba. Sannan cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center ta kawo muku ingantaccen magani wanda zai magance matsala na rashin kuzari, ƙarancin ƙwayan halitta tare da sauri na inzali. Ina masu fama da matsalar hepatitis, wato ciwon hanta. Ciwon hanta yana da illa sosai ga lafiyarmu domin akwai type A, type B, type C. A cikinsu akwai chronic, akwai kuma crisis. Ita kuma crisis ita take bin jini da ma dukkanin family. Sai wanda Ubangiji Allah ya kare. Ubangiji Allah ya kare mu ga baki ɗayan mu. Ga masu fama da matsala na HIV, mutane da dama suna cewa babu maganinta. Ku sani mutane da dama sun zo sun karɓi maganin ciwon HIV a ƙarƙashin cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center kuma sun warke a cikin sati 2 garanti. Ina masu fama da matsala na iska, tsere ko kuma sammu. Muna da sirrika masu tarin yawa, ku dai ku tuntuɓe mu. Mutane Ivory Coast cikin Cote d'Ivoire za ku same mu a Abidjan. A Libya kuma muna nan a Misrata da kuma Tripoli. Sannan a jamhuriyar Nijar muna nan a cikin Duso. A Kamaru muna Duwala, a Chad kuma muna nan a Jamaina. A jihar Maiduguri, Borno State, za ku same mu a gaba da gadon Lagos Street kafin Junction in Lagos House cikin Rahama Plaza a shago mai namba B8. Sannan a jihar Kano muna nan a Maidile ta Sabuwar Gandu kafin kwanar gidan kaji a cikin Uwar Sauro Plaza a shago mai namba B6. A jihar Adamawa Mubi za ku same mu a babban hanyar Ahmadu Bello a gaba da Zenith Bank kusa da AA Boka a saman bene El Hussein Multipurpose Hall a shago mai namba B2. Mutanen Taraba Jalingo za ku same mu a kusa da masallacin Juma'a na tashar Road Block a cikin AA Rano Plaza a saman bene. Sannan cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center muna tura maganinmu a duk inda kuke a faɗin duniya cikin aminci da kuma mutuntawa.